Mutane da ba malamai ba ne a zamanin nan, amma sun iya Larabci, suna da eloquence of speech, they talk, they speak, sun iya magana, sun iya kalmomi da suke jan hankalin matasa. Waɗannan irinsu sun taimaka wajen ruruwar wuta da kuma lalacewa al'amari. Wasu rubuce-rubuce da yawa waɗanda Sayyid Qutb suka yi da su Hassan Banna da makamantansu, da makamantan wasu kalmomi da suka rinka fitowa daga bakin mutane a ƙasar nan tamu, irin su Ibrahim Zakzaky da sauransu. Matasa ba a karantar da su ba, a sa su su fito layi suna rawar banjo, ana sai mun ɗauko shi, sai mun ɗauko shi, sai mun ɗauko shi, sai mun. Duk wanda daga cikinsu mistakenly ya je ɗaukan karatu a wurin wani malami, shikenan sai a ce an yi discharging ɗin shi daga duties, ba a son shi saboda me? Ya je yana karatu wurin malaman Yahudawa. Sai da aka waye gari duk matashin da yake tafiya tare da Zakzaky, sai da Zakzaky ya ga ya kankare mishi kaf ganin darajar wani malami. Sakamakon haka sai zama kawai shi kaɗai za a saurara, shi kuma ba karatu yake ba, ba karantawa yake ba, lacca ce wadda zai je ya saurari BBC da VOA da CNN, ya zo ya tara 'ya'yan mutane, ya sa alkyabba da wani rawani na shedan, ya zo kawai yana buga kan 'ya'yan jama'a. Amma karatu fa juye ban ƙwarya ta. Da muka fara jefa mishi challenge a cikin MSS shine wai sai a ɗibi matasa sai a tafi daji, wai sai a ce za a yi karatun Riyadu Salihina, za a yi karatun Muwatta, za a yi karatun littafin Jundullahi. Muka ce a yi. In aka je kuma sai a tara matasa, sai a zauna, sai an yi tsu, sai a ce Manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce. To ne ce Allahu Akbar. Haka haka ake karatun fa. Da ƙalubale yawa, wai shine yanzu ya fara tafsiri. Ku ji tafsirin me ake karantawa. Ana karanta tafsirin? Ga tafsiransu na Shi'a, Majma'ul Bayan, Almizan, ga su nan duka. Ana karanta ba karantawa. Matasan mu during 70s zuwa early 80s sai suka ɗauki Zakzaky malami ne. He cheated on the Islamic community. He cheated on the Nigerians as a nation. Yaranmu suna engineering, suna medicine, suna pharmacy, suna da 4 points, za su fita da first class, second class. Aka ce musu karatun boko kafirci ne. He was among the first set of Boko Harams. About 84 of them suka fita daga jami'o'in Najeriya, suka je suka taru a Jami'ar Bayero da ke Kano, BUK, Old Campus, a nan cikin masallaci. We were there present. Suka zo suka zauna, suka ce sun daina karatun boko, kafirci ne. Akwai ɗan anguwar mu, Sabon Garin Zaria, Benin Street, ga gidansu nan, da kaje gidan farko daga hannun hagun zaka shiga Benin Street. Yana karatun medicine 300 level. 2 years to his graduation ya koma yana yankan farce a kasuwar Sabon Gari, cewa karatun boko kafirci ne, shi yanzu halal ɗin shi zai ci, shine yankan farce. Aka yi mana cikin da ba uba. Matasanmu shi kenan aka ruguza mu. To ire-iren waɗannan su ma sun taimaka. Ina son ku gane wannan. Don haka 1994 ko 96, sorry, 1994 ko 96, ɗayan biyu, ina cikin masallacin biyu ke wannan lokacin ma. Ranar Dr. Ahmad yana da karatun Bukhari da la'asar, da safe Zakzaky zai zo. Waɗancan matasa yanzu sun dawo cikin taitayinsu. Wani ya shekara 40 yanzu, wani ya kai 45, wani yana 39. Suka ce the same Zakzaky da ya sa suka yi withdrawing daga makarantu shekarun baya shi zai zo lacca. Suka ce yau sai su ko shi. Duk bishiyar da ke kewaye da masallacin sai da suka tsinke ta, suka mai da ita dorina. Da ya zo ana cikin lecture, I was there, a cikin masallacin, yana cikin wannan lecture tashi. Wani ya kukan kura ya ce ƙarya kake, ya fada tsakiya, sai wuri ya hargitse. A guje ruga da gudu ya hau minaret ta masallaci a guje. I was there present.
Bayan an kwantar da tension ya sakko, Malam Ilu mai rekodin kaset ɗin Dr. Ahmad shi ya ba shi ƙoƙo ya fitsari nan take saboda firgici. Allah ne shaida, a gabana aka je kaka tambayi Malam Ilu. Malam Ilu shine zaka jin kana jin kaset ɗin Dr. Ahmad, zaka je na kabbara yana Allahu Akbar. Shi je kaka tambaye shi, yana nan da ran shi. Waɗannan matasan suka ce saboda ya cutar da su, ya ƙware su. Ko kun fahimta? To amma ya za a iya reversing wannan ƙwarar?